Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.
To, ina gaskiyar cewa kuna da hannu ga kama tsohon minista kuma ɗan takarar sanata na Zamfara Central, wato Honorable Ikira Aliyu Bilbis?
To, in muna da hannu, laifi ne? Kusan rabin mutanen da muka kama duk 'yan Tsafe ne.
To, shi ya zo da su?
Yana da hannu, yana da nasaba. Ciyaman ne na Tsafe. Ga sunan shi nan. Ciyaman ɗinsu dai na party na local government.
Na Tsafe Local Government?
Yes.
Yes.
Yana da hannu dumu-dumu, shi ma neman shi na kai.
To.
Ina gani ne zan kama shi.
Chairman na Tsafe Local Government?
Kwarai da gaske. Yanzu is wanted in my list.
To fa.
Da sauran ire-iren su waɗanda mun riga mun indicating ɗinsu, kuma sai mun kama su. Ai muddin ka ce ba za ka bari tahiya da 'yan bangan siyasa ba.
To, amma yanzu baka dibin personality profile, tsohon sanata, tsohon, sorry, tsohon ɗan takarar sanata, tsohon minista, tsohon local government chairman, a ce kun kama shi.
Sai shikenan, don yana riƙe da wayannan mukamai, shikenan ya fi ƙarfin doka? Mukami ai ba wani abu ba ne. Mukami shine ka bi doka.
To, amma yanzu kun samu warrant na da kuka kama shi?
Kwarai da gaske. Ai ba a kama mutum babu warrant. Babu a kama mutum babu.
Yanzu Me kuke caji ne da shi?
Wannan waɗanda suke bincike ne yanzu su za su hito muku da bayani in suka gama.
Yana ina yanzu?
Ba za mu gaya muku inda yake ba.
A'a.
Saboda in person ba ni na kama shi ba.
Na gane, amma dai kuna da masaniyar da an kama shi.
Amma Authoritatively, dole tunda mu muka kama first hand suspect kafin ya zama established cewa is the principal suspect. Ka gane?
Mm.
So saboda haka in ana barin irin wa'annan manyan suna tahiya haka nan, ba a ɗaukan musu doka, sai dai a dinga ɗaukan ma yara waɗanda suka turawa doka, to ba a yi adalci ba.
To, gaskiya.
Muddin ba ka ɗaukan ma waɗannan masu ce musu dokar gwamnati ba komi ba ne, dokar ɗan adawa banza ce, bayan dokar Najeriya. Section 5 na dokar Najeriya, sakin baka na biyu, lamba 195, ya ba mai girma gwamna ƙarfi, shine shugaban tsaro na jihar Zamfara.
Kuma yana iya taking any executive order.
Yana iya ɗaukar any executive order. Shin wai dokar nan ƙarya ce?
Ƙarya ba ce.
Eh, in ka ƙarasa gaba a cikin wannan section, a namba na 135 wanda aka yi ma gyara Garan bawul na shekara 199, ya ce ya hito da duk dubarun da zai yi ya ga an samu zaman lahiya.
Garan bawul.
To yanzu sun yadda sun yi wannan hukuma wadda shi da kanshi, shi da kai ne, mai girma sanata, distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, ya tabbatar mana da cewa duk wanda muka gani bayan mai makami ba su tare da shi a kamar.
To, kai tsaye.
Kai tsaye ba su goyon bayan harkar bangan nan da ta'addanci. Mai girma tsohon gwamna, His Excellency Malam Abdulaziz Yari, shi ma da kai ne baya goyon bayan wannan abu. Mai girma gwamna, wanda shi ya sa ma dokar na hannu, baya goyon bayan wannan abu. An sa wannan, wato in aka yi kurakure can baya na harkar tsaro, to yanzu yanayin siyasar ta ɗan yi cool down, su waɗannan da suka adawa da juna, waɗanda suka ɗauke wa gwamnati hankali saboda yanayin yadda siyasar ta zo, a duk an dawo wuri guda. PDP duk an dawo wuri guda. Ka gane? In banda minor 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 internal crisis. To yanzu gwamnati ta fara mai da hankali wurin harkar tsaron nan. Nan Mareri yanzu, in kana da gida Mareri, in ba a kake jarumi ba, baka iya kwana. Saboda anytime kana iya barayi na iya shigowa. Nan cikin jihar Zamfara yanzu in ƙarfe 1 yayi, kusan rabin jami'an tsaro ba za a ga su suna yawo. Kana iya zuwa kai duk abin da za ka yi ɓarawo. So me yasa tunda gwamnati ta hango haka, Ba za a ba gwamnati goyon baya bisa wannan tsari ba, tun da tsari ne mai kyau. So in ka diba ka ce wai kai don adawa ba za ka yi wannan ba, kuma kiyasti ya nuna cewa a duk faɗin Najeriya babu inda ake ta'amali da bindiga irin jihar Zamfara. Babu inda aka ta'amali da miyagun ƙwayoyi irin jihar Zamfara. Babu inda aka siyasar ta'addanci irin jihar Zamfara. To da wuya ka ga mutumin kirki ya shigo siyasa in aka ce a ci gaba da shi. Yasa in aka ci zaɓen aka tahiya a basu, saboda ya san in ya dawo wayannan 'yan ta'addan da ya yi unhwani da su, su zai zo ya isko. Ku ba ku ci unhwani ba, su ba su ci ba, saboda yadda system ɗin yake. So ya kamata mutane su dinga hangen nesa, su dinga yanzu in ka ga case, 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 case da a gare mu, inda zan tsaya ma in yi case yanzu, mutane yanzu gaba ɗaya case mun zama police station. Suna ganin adalci za mu yi, mun fara musu mun fara.
Thunder Blows Online TV.
Thunder